أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم، سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 24 ga watan 2 shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Ku ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Musa Moses Dare, haka ne sunan? Musa Moses Dare ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 5.
Allahu Akbar.
To muna addu'a Musa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya sa aljannar Firdaus ta zama kuma a gare shi. Allah ya tsare masa mutuncinsa, ya tsare masa zuri'arsa.
Amin.
Allah madaukin sarki ya tsare dukiyarsa kada asara ta shiga.
Amin.
Hanyoyin da yake bi ya samo ta halal a taimaki marayu, Allah ya ƙara buɗa masa.
Amin.
Da mu da shi duka Allah ya sa mu yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam a aljannar Firdaus ran tashin alƙiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Na'am. Akwai Awalu ɗan Jiha Bello. Awalu ɗan Jiha Bello ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Allah ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara.
Amin.
Akwai Apex Multi Innovation Limited. Apex Multi Innovation Limited. Ga alama kamfani ne. Wannan kamfani ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa kamfanin albarka, ya ƙara masa karɓuwa, ya ƙara masa ƙarfin jari. Daga nan sai Bulama Muhammad Husaini ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka Bulama da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuriyarsa albarka. Ya Allah, da mu da shi da sauran duka ka azurta mu da shan ruwa alkawasara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar tashin alkiyama. Zaki Energy Services Limited, Zax Energy Services Limited. Wannan kamfani ya saba aiko marayu da gudunmuwa, dan sunan bai zame mun bako ba. Wannan kamfani ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara wa jarin su albarka, ka ƙara wa kamfanin su albarka. Daga nan akwai Hauwa Mai Nasara da Hajiya Hafsa da Sadiq Muhammad, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla 150,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi dukiyar su albarka, ka yi rayuwar su albarka. Ya Allah, in suna da zuriya, Allah ka mata albarka. Idan suna da iyaye, in suna raye, Allah ka musu albarka. In su riga ba, Allah ka lulluɓe su da rahama. Wasu bayan Allah su bakwai sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, jumla 140,000. Ya Allah, wanda mutane guda muka kwashe suka zuba cikin aljannar Firdaus ran tashi alkiyama. Wasu bayan Allah su 13 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla 130,000. Ya Allah, waɗannan su ma su 13, Allah kwashe suka zuba aljannar Firdaus ran tashi alkiyama. Masu ba da gudunmuwa taro sisi daga ₦100 har zuwa 5,000 sun tara wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 221,500. Allahu akbar. Ya Allah, Allah ka raba su da talauci. Allah ka haɗa su da arzikinsu. Na'am. Gwani, wata baiwar Allah za ta karɓi kalmar shahada, a zuwa ba ta kalmar shahada. Za a ba ta kalmar shahada sannan mu gabatar da ita a wajen tafsir. Wata baiwar Allah ce za ta shiga addinin musulunci. Mun samu babban shehun malami mahaddacin Alƙur'ani mai girma, Gwani Bakura, ya ba ta kalmar shahada. Mutanen masallaci sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 33,900. Ya Allah, duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka azurta su da aljanna Firdaus ran tashin alƙiyama. Jumlar gudunmuwa da aka samu ta marayu a yau naira 6,175,400. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai taimake ku. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai bari ku kasa cikin rayuwarku. Ku ci gaba da kulawa da marayu, Allah ya kula da ƴaƴanku lokacin da ƴaƴanku za su zama marayu. Ku ci gaba da kulawa da marayu, ku ci ribar maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljanna Firdaus ran tashin alƙiyama. Akawun na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz. Account name, JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka. Ana rama, ina za mu tashi?
Ina ne ma? وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah madauki sarki ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. Wayannan ƙauyuka da ke kewaye da Madina, waɗanda ke kewaye Da Madina, Allah ya ce akwai munafukai a cikin su.
da Madina.
Suratul Tauba kenan. Qur'ani daga Bakara har Nasi Ba sura da ta tonawa munafikai asiri kamar suratul Tauba.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi, daga waɗanda ke kewaye da ku na Larabawan ƙauye, a munafiquna, akwai munafikai inji Allah. Da wannan sura ta rinka cewa wa minhum wa minhum, sahabbai suka ce sai da muka fara jin tsoro kan ta fara kiran suna. An ba ta kalmar shahada. Da menene sunanta? Da sunanta Blessing. Yanzu bayan ta karɓi kalmar shahada ta zaɓi suna Maryam. Allahu akbar. Allah ya sa wa musuluncin ta albarka.
Amin.
Maluma sai su faɗa mata me ya kamata ta yi a halin yanzu bayan ta karɓi kalmar shahada. Allahu akbar.
Allahu.
Musulunci ya samu karuwa da Maryam. Duk na ji wannan Kala Kato na cewa da ake zuwa ana musulunta ana ba mutane kalmar shahada, wannan ma duk da fara shi. Amma fa musulmi ne shi, ba kafiri ba ne. Wanda zaka ji an ce wai wani zai musulunta, za a shigo da shi masallaci a ce a bashi kalmar shahada, ka ce ashhadu, har izgili yake yi. Wana ce masa ka ce ashhadu, shi ma yana cewa ashhadu. Ya ce wannan duk damfara ce. In ji wa ɗan Kala Kato.
Ni ana mun 5,000 a ba mata.
Amma wai shi musulmi ne. Ɗan Kala Kato mai rushe musulunci da sunan musulunci. Ɗan Kala Kato mai rushe sunna da sunan kare annabi. Wadda hadisin annabi da duk maganganu annabi da ayyukansa ya rushe, ya ce ƙarya ne, da su da karta da caca ba bambanci. Wai amma ya zo ne kare darajar annabi. Eh? Rago da wutsiyar kare kenan. Allah kai musulunci ta albarka.
Amin.
Na'am. Sai Allah ya ce wa min ahlil Madina. Haka nan daga cikin mazauna garin Madina nan ma akwai munafikai, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wa min ahlil Madinati. Idan a cikin garin Madina ma za a samu munafiki, wa min ahlil Madinati, to me kake tsammani wa min ahli Abuja? Me kake tsammani wa min ahli Kano, wa min ahli Kaduna, wa min ahli Gombe? Ai idan za a samu munafiki a garin Madina, to ba inda ba za a samu munafiki ba.
Yani.
Eh?
Ƙwarai.
Kuma su ne wa'annan munafikan sun fake da sunan addini, kuma suna yaƙa me?
Addini.
Suna yaƙa addini. Ni hadisan da nake yaƙi da su waɗanda suka ci karo da Ƙur'ani. Wanda suka ci karo to hilala na mai ta tani wanda ma ni da wace aya suka ci karo a Ƙur'ani? Waɗanda ke karantar da ta'addanci. Ji wannan hadisi wani ta'addanci ya karantar? Hadisan da suka ci zarafin annabi. Wai magana annabi ce amma ta ci zarafin annabi. Ko aikin annabi ne, annabi shi ya aikin amma ya ci zarafin annabi. Kuma yau shekara 1400 babu wanda ya gano abin ya ci zarafin annabi, duk malaman duniya sai shi ne ya gano. Allah ka raba mu da arni a cikin musulmi.
Amin ya rab.
Allah ya ce maradu ala nifaq. Akwai munafikan da sun goge a wajen munafurci. Maradu aqamu ala nifaq, sun yi zaman dirshan a cikin munafurci, ba su da niyyar tuba ko niyyar bari.
Na'am.
Allah ya ce la ta'lamuhum. Annabi da kai da sahabbanka gaba ɗaya ba ku iya gano su. Akwai wanda munafiki ne ga ya a zaune a fadar annabi, amma annabi da sahabbai ba za su iya gane shi ba, saboda ƙwararren criminal ne, ƙwararren munafiki ne, ya iya biya Allahnsa. Sai Allah ya ce ba matsala ko kai baka san su ba ya Rasulullah, Nahnu na'lamuhum, Allah ce mu mun san su. Kenan akwai munafikin da zai buya Ubangiji? Ba munafikin da zai buya Ubangiji. Sai Allah ya ce sanu'azibuhum Marrataini, da sannu za mu azabtar da su sau biyu.
Marratayn.
Ya za a azabtar da su sau biyu? Na farko za a azabtar da su a ina? A nan rayuwar duniya. Allah zai azabtar da su. Kullum suna cikin bakin ciki saboda suna so su ga musulunci ya kare, musulunci bai kare ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kullum cikin azaba suke. Aka zo wajen yaƙi aka kashe wasu a cikinsu, aka wulaƙanta su, aka tozarta su. Sanu'azibuhum marratayn. Marra ta farko kenan. Sannan na biyu, bayan azabtar da su a duniya, za a azabtar da su a ina?
A lahira.
A lahira. To ba a lahira ba. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke magana kan azabar kabari. Suka magana kan me?
Azabar kabari.
Saboda aka ce sanu azibuhum marratayn, za mu azabtar da su sau biyu. Na farko shine a nan duniya, ta hanyar kashe su da kunyatar da su da kaskantar da su. Ina ba na fahimci wannan.
Na'am.
Na biyu shine a cikin kabari. Ya muka ba gano a cikin kabari? Sai Allah ya ce bayan an gama azabtar da su sau biyu, sannan sai a kaka da su.
Thumma yuraduna ila azabin azim.
Summa yuraduna ila azabin azim, sannan sai a dawo da su zuwa ga azaba mai girma. A yaushe kenan? A ranar tashin alkiyama. Kenan azabar ta zama guda nawa? Guda uku. Akwai wacce za a yi musu a nan duniya, sannan akwai wacce za a yi musu a ina?
Za fahimta.
A kabari. Sannan akwai wacce za a yi musu a ranar tashin alkiyama. Alqur'ani mai girma ce falanuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azabil adna, da sannu za mu ɗanɗana musu wani ɓangare na makusanciyar azaba. Wannan min ɗin tab'idiyya ce.
Na'am.
Wani ɓangare na azabul adna, azaba makusanciya, za mu ɗanɗana musu. A ina za a ɗanɗana musu wani ɓangare na azaba makusanciya? Shine a nan duniya. Aka kakkashe su a yaƙin Badar, aka wulaƙanta su, aka tozarta su, aka jefa gawakin su cikin rijiya. Kun ga an ɗanɗana musu min al'azabil adna, wani ɓangare na azaba makusanciya, ko?
Eh.
To ɗaya ɓangaren na azaba makusanciya fa, tunda azaba makusanciya za a raba biyu, a musu rabi a nan duniya, to ɗaya sauran rabin fa ina za a yi shi? A cikin kabari.
Na'am.
Shine wala nuziqannahu min al'azabil adna duna al'azabil akbar, kamin babban azaba da za a yi musu a lahira.
Na'am.
Tunda babban azaba a ina za a yi?
A lahira.
A lahira. Ita kuma azaba makusanci aka ce za a ɓantaro wani ɓangare nata a musu a nan duniya, to sauran ɓangare nata a ina za a yi shi? A cikin kabari. Ita ma wannan ayar tana tabbatar da akwai me? Akwai azaba ta kabari.
Alhamdulillah.
An gane wannan?
Na'am.
Fir'auna da mutanensa, Allah ya ce annaru yuraduna alaiha.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah ya ce annaru wuta yuraduna alaiha, za a rinka bijiro ta akan su guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Fir'auna da jama'arsa yanzu haka kullum da safe sai an bijiro musu da wuta, da yamma ba yi ne a bijiro musu wuta. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, wannan ya nuna kenan bijiro musu da wutar da ake safiya da maraice ba ranar tashar kiyama ne za a yi shi ba. Kafin kiyama ta yi me? Ta tsaya ne za a yi musu.
Na'am.
Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kuma kiyama za ta tsaya, Allah zai ce adkilu ala fir'auna, ku shigar da fir'auna da mutanensa ashaddal azab, azaba mafi tsanani. Kenan wannan ayar ma ta tabbatar mana akwai me? Azabar kabari. Dan wannan wutar da ake bijiro musu safiya da maraice, a ina ne ake musu? A cikin kabarin su ake musu.
Na'am.
In an ce kabari ba lalle sai an tona ka an binne ka ba.
Ko daka ka aka yi aka tankaɗe aka sheƙe iska ta kwasa, azabar kabarin nan sai ta tabbata a gare ka. Ko ƙone ka aka ka zama toka, aka sheƙe tokar a cikin teku, azabar kabarin nan sai ta shafe ka. Kenan akwai ayoyi da dama da suke magana akan me? Azabar kabari. To a ciki akwai ayar da Adarama ya karanta mana, da Allah ya ce sanu'azibuhum marrataini thumma yuradduna ila azabin azim. Sai Allah ya ce mai gaba da rama?
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce a cikin waɗannan da ba su je yaƙin Uhudu ba, abin da yaƙin Tabuka ba, wa akaruna, akwai wasu daga cikin su in itarafu bi zunubihim, su ba su wahalar da kotu ba, ba su wahalar da Kotu ba.
kotu ba.
Su sun yi itirafi da laifinsu, sun yadda su masu laifi ne, sun yadda lalle sun gaza, shaidan ya samu nasara kansu. Allah ya ce ta kun ga wayannan khalatu amalan salihan wa akara sayyi'an, sun cuɗanya aiki na ƙwarai da mummuna. Menene mummunan? Rashin zuwa jihadi. Me aiki na ƙwarai? Nadama da tuba. Shine khalatu amalan salihan wa akara Sayyi'an.
sayyi'an.
Sai Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim. To waɗannan ana fata Allah madaukin sarki zai yafe musu, zai gafarta masa. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Sai Allah ya ce me?
خذ من غفور رحيم.
Inna Allah Inna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, sannan rahimu mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana, ka ji mu gaba ki ɗaya. Kenan kullum abin da ake buƙata mu rinka tuba. Wato tuba tana da alheri da yawa. Mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba, mu yawaita koma zuwa ga Allah. Duk bala'in da kuka ga ya samu dan adam, saboda laifin da dan adam ya aikata ne. Duk musifar da ta addabe mu nan a Najeriya, abin da hannun mai jangwalo ne. Da za mu tuba gaba ɗaya, mu tuba na gaskiya, mu koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. To wannan bala'in, yadda ka san ana zare kaya daga wanda kaya ta soka, haka Allah zai zare shi daga cikin wannan al'umma. Allah ka ba mu ikon tuba, ka ba mu ikon istighfari. Ko lamuran kaga sun rikice, kasuwa ta hargitse, abin ya ki tafiya daidai, aikin gwamnati kullum sai kwairi kake samu, abin yana tangal-tangal kamar za a kore ka a wajen harkar sana'arka, ga yara nan sun taso, lokaci ne sun wuce ka, an barka, komai ya daƙile, baya tafiya daidai. To daga cikin abin da zaka dawo ka fara tunawa shine yawaita istighfari, yawaita mai Istighfari da tuba.
Istighfar.
Akwai laifin da kai wa Allah. Ɗaya daga cikin magabata ya ce ko matata ta mun rashin kunya, ko yaron gida na ga mun rashin kunya, ko dabba ta zan hau ta mun tutsu ta ban wahala, ya ce abin da nake fara tunawa, wani laifi ne wa Allah, Allah ya jarrabe ni da wannan.
Allahu akbar.
Yace sai koma ita istighfari, ita roƙon Allah gafara. Ya ce da na koma wajen mata sai in samu cewa wallahi an mata sai ta hamma da gyaran kafirai, to ta koma da yau.
Allahu akbar.
Saboda tuban da yawa Allah madaukakin sarki. Idan yaron gidan ne, sai ga yaron ya dawo da su. In dabba ce, sai ga dabba ta dawo ta da su. Dama ya tsokano Allah ne. Allah ya ce to bari kai kuma haɗa ka da wanda ke ƙarƙashin ka, kai ma ya zungure ka. Idan ka tuba sai Allah yi ne, sai Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Saboda me?
إن صلاتك سكن لهم.
Na'am.
والله سميع عليم.
Allah ya ce kuska karɓa ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min amwalihim, daga dukiyoyinsu, sadaqatan, ka karɓi sadaka. Kuz min amwalihim Sadaqatan.
Sadaqatan.
Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka karɓi sadaka daga hannun masu imani. Menene hikimar karɓar sadakar? Shine tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Zaka Tsaftace su kuma ka tsarkake su da wannan zakar, da wannan sadakar. Sadaka ta ɗawa'i da sadaka ta wajibi ta zakka, dukkansu suna tsarkake ɗan adam ko tsarkake dukiyar shi.
Na'am.
Kuma mun ga wannan da idanunmu.
Ƙwarai.
Wata rana mun je wajen Sarkin Dutse, yake bamu labari, Allah ka gafarta masa.
Amin.
Nuhu Sunusi yana raye a lokaci. Jihar Jigawa na daga jihar da tafi kowace jiha a Najeriya tsari mai kyau wajen karɓar zakka. An samu sarakuna masu imani a hadin sunna waɗanda suka tsaya, kuma gwamnati ta ba su haɗin kai. Za a tara zakka, za ka yi mamakin zakkar da za a tara: zakka amfanin gona, zakkar dabbobi, zakkar kuɗaɗe. Ka ji an ce an tara buhu dubu kaza, dame dubu kaza. Ka ji abin har yana ne ya wuce hankalinka, har ba ka rinka mamaki a ina ake wannan noman da ake tara wannan zakar. Kuma mai martaba sarki da kansa zai zo ya tsaya a raba wa talakawa waɗanda Alƙur'ani ya ce a raba musu. Ni ina da kyakkyawan zaton wannan yana daga abin da ya sa Allah ya tsare jihar Jigawa a duk musifun da ke fadowa a jihohi. Yau suka ji labarin irin wannan musifun sun shafi jihar Jigawa?
Wahala.
Musifa ta Boko Haram
Bata shiga ba.
Ta shigo jihar Gombe ko? Ta shigo jihar Bauchi. Ta shiga jihar Yobe. Ta shiga jihar Kano. Duk waɗannan jihohi suna zagaye ne da jihar Jigawa, amma Allah ya ba ta iko ta shiga cikin jihar Jigawa? Allah bai ba ta iko ba.
Kuma haka makalla maganar sadaka, wutar da aka yi kwanan nan a Kano, akwai shagon da bai ƙone ba. Aka tambaye shi, ce shi yana tamanin sarƙar da yake yi kullum ne yasa Allah ya tsare shagon nasa.
Allah raba ke ba mu labari, ya ce wutar da aka yi kwanan nan a Kano, kun ji wuta da aka yi, akwai shagon da Allah ya tsare wutar bata ƙona ba.
Shaguna biyu ne.
Shaguna biyu Allah ya tsare.
Ɗaya ya riƙe ‘'ya'yan makwabcinsa da ya mutu, shi yake musu aure, shi yake musu komai.
Da aka zo aka bincika shaguna guda biyu da ba a ƙona ba, Allah rama ya ce sai aka samu da aka hira ɗaya daga ciki, me kake da kyakkyawan zaton dalilin da yasa Allah ya tsare maka? Ya ce shi kyakkyawan zaton da yake yi, Allah ya tsare masa shagonsa saboda sadaka da yake yi. Ya ɗora wa kansa kullum ya fito shago sai ya yi sadaka. Wannan babu shakka tunani ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Sadaka tana kaɗe bala'i, tana tare musiba. Ɗayan kuma sai aka samu marayu ‘'ya'yan makwabcinsa ya riƙe har suka girma, shi yake aure da su gaba ɗayansu. Wannan ma akwai mamaki Allah ya tsare masa shagonsa? Ba mamaki. To kaga waɗannan labarai da Allah yake gaya mana a halin yanzu, labarai da za su ƙara maka imani. Sarkin Dutse ya gaya mana irin wannan labarin, Allah rama. Ya ce an taɓa yin gobara ta ƙona gidajen wata anguwa. Wallahi gida guda ɗaya, gabas da yamma da kudu da arewansa duka an ƙone, shi kaɗai a tsakiya Allah ya hada wutar ta taɓa. Kuma da suka bincika sai suka samu mai gidan nan yana cikin waɗanda ke sahun gaba wajen cire zakka. In aka zo zakka sai ya zo ya kira, an je an lissafa duk abin da ya mallaka, an cire zakka kafin hankalinsa ya kwanta.
Allah.
Allah ya tsare masa ko bai tsare ba?
Ya tsare musu.
Allah ya tsare masa. Ba wai muna cewa waɗanda jarabawa ta faɗa musu alama ne na ba sa yin zakka ba, ko alama ne na ba sa sadaka, ko ba sa taimakon marayu. Kaddara ba ta inda ba ta iya faɗowa. Tana yawa kana yin zakar, kana yin sadakar, kana taimakon marayun, kuma Allah yana so ya gwada maka shine Allah. Wataƙila saboda kankare maka zunubi, wataƙila saboda ya ɗaga maka wata daraja, sai Allah turo jarabawa, sai ta yi me? Sai ga ta same ka. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am.
In wanda ya faru, kada ka bakin ciki. Wataƙila Allah yana so ya ɗaga darajar ka ne. Kar ka ce to ni ma ba abin da ba na yi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, to ya aka ne aka haɗa da ni? A ba lalle ba ne. Allah kuma yana iya tsare ka irin wannan yanayin domin ya nuna wasu me? Ya nuna wasu masu rauni Darasi ko su ma za su dawo su kyautata. Wanda ina da kyakkyawan zaton yana daga cikin hikimar da Allah ya sa ya tsara wa'annan shaguna da wancan bawan Allah da Allah ya tsara gidan shi. Shine kuz min amwalihim
Sadaqatan tutahhiruhum
sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Zakka, da musulman Najeriya na cire zakka yadda ya kamata a cire ta, masu arzikinmu, 'yan bokonmu, 'yan siyasarmu, 'yan kasuwanmu, to da zakka kadai ya isa a kori talauci daga cikin al'umma musulmai. Da zakka kawai ba za mu samu yaro yana wata garariya akan hanya ya kasa karatu da neman ilimi, kuma dalilin da ya jawo haka shi ne iyayensa sun mutu ya zama maraya, bai da wanda zai kula da shi ba. Da ba za a samu wannan matsalar ba. Da ba za mu samu yaran da ke da gararan ba, saboda iyayensu na cikin talauci, ba za su iya ɗaukar nauyin karatunsu ba. Uban ba ta kansa yake ba ta yaron yake ba. A bar yaron har ya lalace ya shiga hanyar da bata dace ba. Da ana fidda zakka, da wanda ma ba za a yi shi ba. Shi yasa ya Kala Kato abinda suka fara yaƙa zakka. Duk ɗan Kala Kato kowa ya ce maka ayi zakka, yau dole ka yake. Nan da ka tambaye shi, to nawa za a cire wa zakkan, kuma a cikin nawa za a cire? Sai ce a ba abin da ake nufi ba kenan. Ita zakka duk wanda ka je kai ciniki ka ci riba, sai ka dan tsakuri dan wani abu kai sadaka, shi kenan an gama. Aiwa ma tun fi komi shayin aka ce min komi kankanta shi, fa inna Allaha bihi alim. Da Allah ya gama rushe su shi na zakka ko bai rushe shi ba?
Ya rushe shi.
Kuma wanda musulunci ya zo ya gina. Ya zo gina musulunci ne. Sai Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk sanda waɗanda suka bada sadaka suka bada, ko suka bada zakka, ko za a je jihadi suka kawo gudunmuwa, to wa salli alaihim, kai musu salati ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kai musu sallah.
sallallahu
Don kalmar wa salli alaihim tana ɗauka. To amma me ake nufi da aka ce wa salli Alaihim?
alaihi?
Ita kalmar sallah a Ƙur'ani mai girma tana zuwa ne da ma'anoni daban-daban. Akwai lokacin da Ƙur'ani zai ambaci sallah kuma yana nufin wannan as-salawatul khams, salloli guda biyar da muke yi, kamar da yace allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Ko ga yuqimuna salata ana nufin sallah, wannan sallah da muke tsayarwa. Qur'ani ce wa aqimu salata wa atu zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Wa ma tuqaddimu.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Allah ce wa aqimu salata wa atu zakata. Ana rama ya tafi ta can suratul Muzammil, ya bata suratul Baqara. Ya sake cewa aqimu salata wa atu zakata warka'u.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
To duk wa'annan ayoyi da suka ce aqimu salata, aqimu salata, wace sallah suke magana kai? Waɗannan salloli da muke yi da Allah ya farlanta mana. Ba sani ba ko an gane wannan.
Alhamdulillah.
Na'am. To na biyu, Allah madaukin sarki zai ce zai ambaci kalmar sallah, amma a salloli biyar ɗin nan ba dukkan su yake nufi ba. Sallah ɗaya yake nufi, ita ce sallar la'asar. Wa ce hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli in ji Allah madaukin sarki, salloli nan guda biyar kan ku yi wasa da su. Wa salatil wusta, da kuma sallar nan ta tsakiya.
Wace ce sallah ta tsakiya? Malamai suka ce sallar la'asar. Ko ga ambaci sallah, amma wace sallah ake magana? Da aka ce was salati, ana nufin sallar la'asar. An gane wannan?
Na'am.
Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida, ana rama in ka tafi can ka je kusa da bakin boda.
Na'am.
Allah ya ce ya allazina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة.
To ya isa, ya isa, ya isa.
Na'am.
Tahfizunahuma min ba'di salah. Kana tafiya ka je harka garin da ba ma musulmi a garin, sai kuma ga mutuwa za ta ɗauke ka, kana so kai sallah, abin da kana so kai wasiya, to sai ka samu mutane guda biyu, ka laluba ina musulmai suke. Idan ba a samu musulmai ba, to a laluba waɗanda ba musulman ba, a samu mutanen kirki guda nawa? Guda biyu. Sai Allah ce tahbisunahuma, amma za ku tsare su min ba'da salati, bayan sallah. Malamai ka ce bayan sallar la'asar.
Na'am.
Kenan da aka ce as-salati, wace sallah ake magana akan ta? Sallar la'asar. Wannan shine ma'ana ta sallah ta biyu da take zuwa a Qur'ani mai girma.
Na'am.
Ma'ana da kalmar sallah take ɗauka shine sallar juma'a. Allah ce ya ladina amanu idza nudiya lis-salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Allah ce ya ladina amanu, ya kuɗa suka imani, idza nudiya lis-salati, idan aka yi kiran sallah, min yawmil jumu'ati, ranar juma'a. Ai ranar juma'a ba sallar juma'a kada ake ba ko? Ana yin sallar asuba ko? Ana yin la'asar da magariba da isha.
Na'am.
To amma yanzu da aka cin an kiran sallah ranar juma'a, wace sallah ce a cikin sallolin da ake magana akan ta?
Sallar Juma'a.
Ita ce sallar juma'a. Kiran da aka ce as-salatu nan, ana nufin sallar juma'a ne.
Na'am.
Ba sani ba kuwa gane wannan.
Alhamdulillah.
Na'am. Ma'anar sallah ta huɗu da take ɗauka shine sallar jana'iza. Ƙur'ani yakan ambaci kalmar sallah, amma yana nufin me? Yana nufin sallar jana'iza. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Allah ya ce waɗannan munafukai, kada ka ƙara yin sallah ga ɗaya daga cikinsu in ya mutu har abada, kuma kar ka ƙara tsayawa akan kabarinsu ka musu addu'a, kada ka yi musu sallah. Wace sallah ce ake nufi a nan?
Janaza.
Jana'iza. Dan kina ambaci kalmar sallah, amma tana nufin sallah ta jana'iza.
Janaza.
Mun samu sallah nawa? Hudu. Sallah ta biyar, Alƙur'ani mai girma zai ambaci kalmar sallah, amma ba sallar yake nufi ba, karatun da ake yi a sallar shi ake nufi.
Na'am.
Qur'ani ya ce wala tajhar bi salatika.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah ya ce wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana sallarka, wala tukafit biha, sannan kar ka ɓoye, musamman sallar dare. In ka tashi kana yin sallah da dare, kada ka dinga kwalawa da ƙarfi duk sai maƙotanka sun ji. Ha?
Na'am.
Wannan yana nuna zuwa ga mai riya da hana mai bacci bacci an taba ka je kana qiyamul laili. Wala tukafit biha, sannan kuma kada ka yi me? Kada ka ɓoye. Ka tashi da dare kana ganawa da Ubangiji, Ba a cikin zuciyarka zaka karatu ba, zaka bayyana ba tare da kayi ba ka daga. Amma ko a ce wala tajhar bi qira'atika wala tukafir biha, sai aka ce me? Wala tajhar bi salatika, sannan wala tukafit biha. Ba sai ko an gane wannan?
Na'am.
Ma'ana da kalmar sallah take ɗauka, ma'ana ta shida shine addu'a, kamar yadda wannan ayar ta nuna mana.
Na'am.
Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kai musu sallah, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ma'ana kai musu sallah? Kai musu addu'a. Kai musu Addu'a.
addu'a.
Kenan addu'a ita ma tana ɗaukar ma'anar me?
Sallah.
Tana ɗaukar ma'anar sallah. Mun samu shida. Ma'ana ta bakwai da kalmar sallah take ɗauka shine istighfari.
Fari.
Istighfari. Ya za mu gane cewa sallar tana ɗaukan ma'anar istighfari? Malamai suka ce gafara da istighfari. Wannan ita ce ma'ana ta bakwai da ma'ana ta takwas.
Na'am.
Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna.
إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Inna Allaha wa mala'ikatahu, lalle Allah da mala'ikunsa yusalluna
ala nabi.
Ala nabi. Nan kalmar yusalluna ba sallah ake nufi ba. Ba me ake nufi ba? Ba sallah ake nufi ba.
Na'am.
Da aka ce yusalluna, suna yin salati ga Annabi Muhammad Menene salatin Allah?
sallallahu alaihi.
Shine yi wa Annabi rahama, zuba rahama sa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ƙara daga darajar Annabi Muhammad.
sallallahu Sallallahu.
Wannan shine salatin da Allah yake wa Annabi.
Na'am.
Mala'iku kuma da suke wa Annabi salati, me ma'anar salatin su? Su kuma nema wa Annabi gafara, nema wa Annabi me?
Gafara.
Gafara da roƙa wa Annabi Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa, Allah ya ƙara girmama shi, Allah ya ƙara mutunta shi, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara rahama da ni'ima.
Na'am.
Amma sai aka ambace shi da me?
Sallah.
Da sallah. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kwanda suka yi imani, sallu alaihi, ko kuma ku yi wa Annabi salati, ku yi masa sallah. Ba ana nufin sallah za ku yi mishi ba, ku yi masa me?
Salati.
Salati. Kenan wannan ita ce ma'ana ta tara da kalmar sallah take ɗauka, shine salati ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi.
Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin manyan manyan ibadu.
Na'am.
Kullum ka tabbatar kana samun lokacin da kake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Wallahi wanda yafi kowa samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashi alƙiyama shine wanda yafi wa Annabi salati da yawa.
Na'am.
Ba kuma ran da ake so ka yawaita salatin Annabi kamar ranar Juma'a. Ranar Juma'a akwai mala'iku da Allah ya aje aikin su kai wa Annabi salatocin da kuka yi mishi. Ran Juma'a da daren Juma'a ku ta wa Annabi salati, ku yawaita, ku yawaita. Salati yana jawo rahamar Allah, salati yana yaye musiba, salati yana yaye talauci, salati yana jawo rufin asiri, salati yana jawo arziki, salati yana kawo kwanciyar hankali, salati yana kashe fitina da tashin hankali. Salati kai Allah ba Ibn Qayyim ya ce hatta yawan maituwa in tai maka yawa ko bi kamanta kamanta, ya ce ka yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kwakwalwar za ta gyaru ka daina yawan mantuwa.
Allahu akbar. Karamakallah, ina tambaya.
Na'am.
Kan salati. Bayan salatul Ibrahimiyya da ake yi, akwai kuma wani tasigar salati mai inganci wadda bata kai tsawon salatul Ibrahimiyya ba?
Na'am, shi salati hatta sahabbai da sauran magabata suka yi amfani da larabcinsu su yi wa Annabi salati. Ina fata an fahimci wannan. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, salati ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai dai duk salatai da aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu mai darajar salatin da shi annabin ne da kanshi ya ce ga salatin da na zaɓa ku riƙa yi mu. Ko akwai?
Babu.
Babu shi. Wanne ne salatin da annabi ya zaɓa a masa? Shi ne salatin Ibrahimiyya. Shi kansa salatin Ibrahimiyya yana da sigogi da dama. Siga da tafi kowace falala ita ce sigar da Imam Bukhari da Imam Muslim suka yi tarayya wajen fidda hadisi saboda ƙarfin ingancin hadisi. Shi in kai ka samu nassin hadisi, ka samu nassin salati wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa yi shi. Amma sauran salatai matuƙar sun ba da ma'anar da ta dace su ba da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma Allah zai baka lada kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Sai dai kar ka kirkiro wa salatin da kai istihada ka kai shi, ka kirkiro masa falala, ka ce yana da falala kaza, yana da falala kaza, kamar da yadda riku suka yi wani salati da wani kirkiro suka yi ta bashi falala, har ma suka ce ya mafi Qur'ani, ya fi Qur'ani sau nawa? Sau 6,000. Ko kuma kwanan da na ji wani wawa wai na so ya kare, wani wawa wai zai kare wannan magana, ba dan ka ba su gagara karewa balle kai wani wawa jahili ba, wai har ɗauko takarda da biro. Ai Qur'ani in ka karanta duk harafi ɗaya za a baka lada 10. To harufan Qur'ani gaba ɗaya guda nawa ne? Ya ɗauko maganar da malamai suka ba da lissafin harufan Alƙur'ani, harufan guda dubu kaza ne. To in kana so ka gane ladan da za a baka in ka sauke Qur'ani, ai sai kai dubu kaza ɗin sau 10, ya zama miliyan kaza da kaza da kaza. To wannan miliyan kaza da kaza da kaza ita ce ladan da za a baka in ka sauke Qur'ani. To amma shi salati, Annabi ya ce man salla alayya marratan sallallahu alaihi biha ashara, wanda ya mun salati guda ɗaya Allah zai masa salati 10. Ba fa kai zaka ba, Allah zai yi. To yanzu ladan salatin Allah guda ɗaya ai ya fi, ya ninninka ladan da ka samu guda miliyan kaza. Ita ta fi ƙarfin a ce biliyan kaza, ta fi ƙarfin a ce biliyan kaza. To balle Allah zai maka salati guda 10. Wa ya san iya ladan salatin Allah? Allah ya maka salati da kanshi. To wannan hujja sai kenan ta cewa salati ya bi me? Ya bi Qur'ani. Shi Qur'ani an ɗauko kalkuleta aka buga za a gane yawan ladan gwargwadon yawan harufa. Shi kuma salatin wancan salatin nashi, salatin fati. To ka ga wancan ba ma salatin annabi ba ne ko? Salatin fati ne. To sallan na jadala mu ma sallama mun yadda dan a ci gaba da magana, kana zuwa a ta rikici a wurin ba a wuce ba. Mun ba yadda na annabin ne. Idan kai za a maka salati nawa? Allah zai maka salati Nawa za a maka?
10.
Salati 10 ko? To Qur'ani akwai rabin aya da za ka karanta Allah ya maka salatin da ba san iyakar shi ba. Ba ma ka sauke Qur'anin gaba ɗaya ba. Kawai jahili ka zo kana magana da sunan malanta. Ya kuke kallo na? Kun taɓa jin mun yi magana ba hujja ne? Allah rabba Allah ya ce wala nablu wannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين.
Mu je gaba.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
To dakata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aya ce guda ko rabin aya ne?
Gutsire ne ma.
Gutsuran aya ne ko? Ko? To bari ku ji waɗanda suka karanta wannan gutsuran aya. Rabin aya, inna lillahi wa inna Da dan su gane karatun gaba ɗaya, allazina idza asabatuhum musibatun, domin su gane ba aya gaba ɗaya bace.
Ilaihi raji'un.
Allazina
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
To wace lada Allah zai ba su sun karanta rabin ayan nan?
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم
Humul muhtadun. Allah ce sukan waɗanda suka karanta wannan rabin ayar kawai, alaihim salawatu, akan su akwai salatoci ma marasa adadi, uncountable, ba guda 10 ba, salawatu uncountable, marasa adadi.
Min rabbihim.
Wa zai yi musu salatin? Min rabbihim, Ubangiji ne zai musu salatin. Bayan nan kuma wa rahama, ya ƙara musu rahama saboda sun karanta rabin aya. Bayan Allah ya ce wa ulaika humul muhtadun, ya kawo certificate ya ba su, ya ce su ne shiryayyu a cikin al'umma saboda ka karanta rabin aya. Wanda wannan ne wai Allah da kansa zai maka salati guda 10. To wai san adadin salati? Ai mun lissafin adadin salati yana wani buzure ne mai yake da wuta. Ba abin bahaushe kamar jahili yana magana kan addini.
War. Alam ayar Allah.
Ba abin haushi kamar jahili yana magana. Ka san Qur'ani ne, me ka sani a cikin harkar addini?
Alam.
Sai ana magana harkar addini ka zo kana sa mutane bai. To shi ma dai wannan tsautsayi haukan shi ya dan samu dauraya, shi ma an dan daure shi ko. To bari mu hada shi da dan Kala Kato, sai mu daure su gaba ɗaya. Tambaya ta nawa muka daure jiya? To ta shida. Dan Kala Kato. Da bari tambaye ku, kun taɓa ji mun yi wani ɗan Kala Kato sharri?
A'a wallahi.
Amma sharri ne suka mu. Aka ɗauko wa'azi na aka gutsure, aka ce ba makarici kamar ni, na ce na haɗu da Iyasi a Makka a Arfa. Alhaɗu da wa'azi na haɗu da Sheikh Tijjani Ibnu Sheikh Ibrahim Inyass, sai suka gutsure Sheikh Tijjani Ibnu Sheikh Ibnu, sai suka gutsura nan, sai magana ta fara da na haɗu da, sai aka gutsura wannan, sai aka sa Ibrahim Inyass. Aka ce to kun ji ba, wai har suka yi hoto saboda ƙarya. Alhali sanda aka haifi Iyas ga shekaru, shi ko da kansa ya bada tarihi ga shekarar da aka haife shi, shekarar sa 7 a duniya Iyas ya mutu. To kana ɗan shekara 7 Iyas ya mutu ne har ka je Saudiya ka haɗu da shi? Kawai suka jefo bala'i. Ahadu suna kan su kulle, ga magana an faɗe ta, ga muryar Kabiru Gombe, kuma ya ce ya haɗu da Iyas. Wani kira da ce malam ya ce wallahi na ji maganar nan kaina ya kulle, amma ƙwaƙwalwata ba za ta yi da kai ƙarya ba, ƙwaƙwalwata ta kasa kama hankali. Na ce ban yadda ba, in Allah ya dautar sai Allah ya fidda abin da yadda jama'a za su gane. Wa'azin fa na yi shi ya kai kusan an kusan shekara 10 da yin wa'azi. Ina duniya zan iya samu wa'azin har in wanke kaina? Amma dan Kala Kato yana nan ya aje kulle sharri, ina zan samu shi? Sai ga wasu matasa, wallahi har yanzu ban san su waye ba, suka je suka gano asalin wa'azin, suka zo suka saka. Tun daga nan kun dan Kala Kato ya ƙara magana kai. Dama da ke yan banza ne da sun yi kulle sharri da asirin su ya tono, sai su shiruwa su ƙara tono wannan magana, sai su koma wani abu daban. Ya za su yi a samu a manta da wancan ƙarya da suka yi? Kana ji wannan ƙarya ha hurin ƙaho? Al'umma za su manta da kai azzalumi ne mugu, da gangan ka gutsura maganar da malami ya faɗa, ka jona ka kulla ƙarya don ka ɓata masa suna. In za ka yi wa malamin da ke da rai haka, dan me za mu yi mamaki biyo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ka riƙe musu ƙarya? Idan yadda kai wasu Jabir bin Samura, kace yayi sallar Juma'a 2000, ga hadisi cewa yayi sallah 2000, kai kuma ka ƙara kalmar Juma'a, mugu. Ina abu mamaki, Ya za mu mamakin gawa Sheikh Sani Yahaya Jingir sharri, ka masa mugu, ka gutsure masa magana? Ya za mu yi mamaki? Suka saka kawo wani kasa a ƙara sakawa. Da ba ƴan maula ne, ga mun je gidan Kwankwaso maula ko wai mun tashi muna cewa ina ƙaunarka, shugaba Bala Lau na tsananin ƙaunarka, ya ce kuma ga Kwankwaso bai da gemu. Saboda mun yi wa'azi mun ce me yasa ya kasa aje gemu tun da ya ce ya da Qur'ani, ga Qur'ani ya ambaci gemu, ba hadisi ba, Qur'ani. To ya zai kawo hankalin jama'a tunda bai da hujja ko? Bai da me?
Bai da hujja.
Bai da hujja. To ai ga wani ba wanda shi bai da gemu, saboda shi kuɗi yake ba su, ni kuma ba da badawa. Shi yasa shi aka ce muka fito da ƙasar ɗin, ba muka je gidan Kwankwaso ba, Kwankwaso ne zo ina ya zo nan ofishin mu. Sannan magana da ya ce mun faɗa a cikin ya saka ƙarya yake yi. Mun ce Sheikh Ismail Mangu yana ƙaunar ka Kwankwaso, kuma Sheikh Ismail Mangu gwamnan yana cikin jama'ar Kwankwason da jar hula saka yana wurin, kuma akan Kwankwaso sai ku tafi da shi. Yana san shi ko bai san shi? Tun da muka fidda magana aka fidda da gaskiya, sun yi sun cire abin daga shafi yanar gizo. Yanzu sai ka zaga kai ta nema abu ba za ka yi shi ba, dan jama'a su mun tafi sun kullo sharri, sharri bai ba. To mun shi muke lokacin da za mu yi maka sharri, mu da muke da hujja kitabu wa sunna.
Allahu akbar.
Yaushe muke lokacin da mu kulla maka sharri? Sai dai abin da ka shuka mu ne mu haska wa mutane su gane, kuma sai sun gane in Allah ya yarda. Na ce wa ɗan Kala Kato, Ƙur'ani ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Lokacin da aka je aka yaƙi Kaibara, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun sare wasu dabinai. Sun me? Sun sare wasu dabinai da izinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ku sare wa'annan dabinan. Wasu dabinan kuma Annabi ce ku bar su, kar ku taba. Saboda haka sun sare wasu dabinai, sun bar wasu dabinai. Bayan an gama yaƙin sai suka shiga damuwa. Yanzu dabinan nan masu kyau, amma a ce mu sare su, ga su suna yin 'ya'ya. Nan take sai Allah ya saukar da wani aya, ya ce ma qata'tum min linatin, babu wani dabino da kuka sare, aw taraktumuha, ko kuka bar dabinon, qa'imatan ala usuliha, a tsaye ba ku sare shi ba, fa bi iznillahi, to da izinin Allah akai. Don Allah ya gwada musu idan Annabi ya faɗi magana, idan Annabi ya jagorance su aka aikata aiki, tunda tare da Annabi aka yi, to wannan aikin da izinin wa aka yi? Da izinin Allah aka yi. Sai na ce idan kuma kuka ce ba ku yadda ba, to ku nuna min inda Allah ya ba da izinin a Qur'ani. Ina Allah ya ba da izinin a Qur'ani ya ce gashi ya ba da izini a sada wayannan dabina? Idan ba ku iya kawo a Qur'ani ba, dole ku yadda wanda ya ba da izinin shine Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da ya ba da izinin, Allah ya confirm ya ce eh, shi Allah da kansa izininsa ne, shi ya ba da izinin. Ku gane karatu? Ku gane tambaye?
Na'am.
Dan Kala Kato ya ce to ai abun a fili yake. Ya ce tambayar da wannan malamin yake min ta yi kama da tambayar kafirai. Ya ce ban ce muku ba su kafirai ba ne, amma dai irin tambayoyin kafirai suke yi. Saboda na so ya kawo wani abu da zai dakatar da kwakwalen mutane, sai da ƙaryar da zai musu ta gaba ba za su gane ba, suna tunanin wani babban magana da ya faɗa. Ko gane karatu? Sai ce in ba haka ba, ai da aka ce da izinin Allah, ai izinin Allah shine a cikin Qur'ani mai girma.
Inda Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Ya isa. Allah ya ce babu wata musifa da za ta auku da duk wani abin da ma zai faru gaba ɗaya illa bi iznillah, face da izinin Allah. Ai shine izinin. Yanzu tare da mu da muka yin Allah bai ba da izini ba za mu yi? Ah, ai sun je su yi wa'azin ƙasa. Da suka je suka yi wa'azin ƙasa, da Allah bai ba da izini ba sa taru? Da suka koma gida lafiya, da izinin wa suka koma gida lafiya? Aka ce da izinin Allah. Ya ce to ai shi ne izinin, ba wani abu. Ƙarya kake, ba haka ba ne. Ƙarya kake dan gala gata. Wato sai ban tausayi. Shi yanzu abin da yake so ya gaya muku shine abin da ake cewa izinin Allah shine kaddara Allah. Haka ne? Da muka taru na gurin, da Allah bai kaddaro ba za mu taru? Idan muka watsa kowa koma gida, wa ya kaddaro muka koma gida?
Allah.
Yanzu yana so ya nuna mutane cewa izinin Allah shine mai kaddara Allah. Ai sai da Allah ya yarda ya kaddara sannan abin ya faru. Wannan shine izini da ake magana, shine izinin Allah. Wato inda ya ban tausayi, ya yi wa kansa da'awar cewa wai shi yana yin tafsirul Qur'an bil Qur'an. Tafsirul Qur'an bil Qur'an. Ko ba haka yake faɗa ba? Tafsirul Qur'an bil Qur'an. To dan Kala Kato, idan tafsirin Qur'an bil Qur'an kake da gaske, ita wannan ayar babu ayoyin da suka fassara ta? Me yasa baka jawo Qur'anin ba ya fassara mana ayar domin a fahimci inda ayar ta nufa? Me yasa? Ana rama.
Akramakallah.
A cikin Suratul Hadidi.
Na'am.
Allah ya ce ma asaba.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce ma asaba min musibatin, babu wata musiba da za ta auku. Ha?
Na'am.
Kamar da can ya ce babu wata musiba da za ta auku. Wannan aya ita za ta fassara maka waccan. Ma asaba min musibatin, ba wata musiba da za ta faru fil ardi, a nan cikin ƙasa, wala fi anfusikum, ko a cikin karan kawunan ku, illa fi kitabin, face yana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya kaddara shi yana nan yana rubuce. Min qabli an nabra'aha, tun kan ma Allah ya halicci musifa ta samu jama'a. Kenan wannan da aka ce illa bi iznillah, me iznillah da ake magana akai shine abun Allah ya kaddara shi yana cikin me? Yana cikin Lauhul Mahfuz. Allah madaukin sarki ya rubuta shi, ya kaddara shi. Ba shi ne bi iznillah da Allah yake gaya maka cewa ma qana'atun min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah. Ba shi ne izini da ake magana ba. Alqur'ani mai girma ya yi mana magana akan izini, ya ake ba da izini, kuma menene izini.
Na'am. Na'am.
A nan abin da ake nufi da izini a nan guri shine al'amru. Shine mai Al'amru, umarnin Ubangiji.
Al'amru. Na'am.
Idan matarka ta tambaye ki, na tambaye ka da safe, kin dora abinci? Ta ce a ina jiran izinin ka ne. Me take nufi? Tana jiran Umarnin ka, ka ce mata ga abin da kake so a yi.
Umarninsa. Na'am.
To Alƙur'ani mai girma ma haka ya fassara izini.
Na'am. Amru.
Ya za mu gane wannan? Ana ramma.
Na'am.
Falamma stai'asu minhu khalasu najiya, je ka Suratul Yusuf.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف.
Falan abraha al-arda.
فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Lokacin da Annabi Yusuf ‘yan uwansa suka zo da ƙanin shi, ya yi musu gada zare ko?
Na'am.
Sanadi haka ya ƙwace yaron, da sunan yaron ya saci budu.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Ya saci sa'i na gwamnati.
Eh.
Suka buga, suka buga, Annabi Yusuf ya dai karɓi ɗaya daga cikinsu a madadin yaron. Aka ce su gwamnatin su ba ta yin haka, gwamnatin adalci ne. Falan mastaya asu minhu, yayin da suka ɗebe tsammanin komawa da Annabi Yusuf, kala su najiya, sai suka koma gefe suna yin shawara. Babban su yake cewa, kun manta ne Allah madaukakin babanmu ya sa mun riƙe alƙawari da sunan Allah cewa idan muka zo za mu dawo masa da za mu dawo mishi da ɗansa Binyamin. Ya ce to ni falan abraha al-arba, ba zan bar ƙasar Masar in koma gida ba hatta ya azana li abi, sai babana ya bani izini. Me ake nufi da izini ana? Sai ya bani umarni cewa in yi me?
Koma gida.
In taso in koma gida.
Gaskiya ne.
Kenan abin da ake cewa izini shine a baka umarnin ka aikata wani aiki. Shi yasa aka ce ba ku sare bishiyoyin ba kuka bar wasu, da waɗanda kuka sare da waɗanda kuka bari, fa bi iznillahi, ai fa bi amrillahi.
Na'am.
Da umarnin wa? Da umarnin Allah madaukakin sarki aka. Ba wai a fa bi iznillahi ga da ba Allah ya sani kuma ya gani ya kaddo. To kenan kawai ka tafi kibiki sai ka ce dan wuta da idanu.
Ɗan ƙalaƙato ya ja muna shan ilimi. Innan ne ɗan ƙalaƙato.
Ana rama.
Akar makalla.
Suratul Nur.
Na'am.
Sai ka tafi can da nisa, ka je dab da bakin boda.
Na'am.
Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in.
الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور
Kai ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mu'minai na gaskiya su ne suka yi imani da Allah da manzansa, kuma in suna tare da manzon Allah akan wani al'amari da ya hada su, lam yazhabu, ba su zara jikin su tafi, hatta yasta'zinuhu, sai sun nemi izinin shi. Ya ake neman izinin? Kawai ka suna ka ce ai Allah ya gani? Ko za ka tambaya ne a baka dama yadda ka tafi bisa umarni?
Eh, ƙwarai kuwa.
Allah ce innal ladina yasta'zinunaka, waɗanda da ke neman izinin ka kafin su tafi, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, su suka imani da Allah da manzo. To bari ku ji magana ta fito karara. Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'anihim, idan suka nemi izini a wajenka domin wani lamarin sha'anin su, fa azalli man shi'ta minhu, wanda kaga dama ka bashi izini. Mafhumul mukhalafa, wanda kaga dama ka ki bashi izini.
Ƙwarai kuwa. Sai.
Kenan ashe izini wani umurni ne da sai an baka shi tukuna sannan ake ce mashi izini a Qur'ani mai girma.
Na.
Da zaka zo ka ce ai ma asaba min musibati illa bi iznillah, ga ayar ta fassara ayar ta gurin, kai shiru ka ce kuma nan tafsirin Qur'an baka san ayar ba ne, ko dai ugu ne kai saboda bata goyi bayan ra'ayin ka ba, kana son ka halaka da jama'a ka ɓoye ta, ko kuma jahilcin ka kai baka san ayar da ta fassara maka wannan ayar ba, kake karbanin tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Duk sanda kaji an ce izini, To akwai umarni da da'a a ciki.
Gaskiya ne.
A ana raba.
Na.
Idan sama'u shaqqat.
إذا السماء انشقت. وأذنت لربها وحقت.
Ya isa. Wa azinat.
Li rabbiha.
Rabbiha wa huqqat. Mene ma'anar wa azinat? Aka ce wa aqa'at wa qadat. Sai da ta jira umarnin Ubangiji tukun, ta yi umarnin biyayya, sannan ta tsage.
Allah.
Shine ta yi da'a, ta miƙa wuya, shine wa azinat. Ma'anar azinat kenan da kalmar izini ne ita ma. Ci gaba da sura, ai bata kare ba.
وإذا الأرض مدت.
Ita ma kai kaga.
وألقت ما فيها وتخلت.
Sai aka yi kaga.
وأذنت لربها وحقت.
Ita ma wa azinat li rabbiha wa huqqat, ata'at wa qadat lil amr, saboda izinin umarni ne daga Allah madaukakin sarki. Dan gara kato, duk wani ayoyi baka san su ba ne a Qur'ani mai girma, ko shigantaka ce, ko ka san su ka ɓoye? Lokaci yayi kuma ban gama kadewa a sanar ɗin kura sosai ba. Wataƙila gobe mu ɗan ƙara kaɗe ta tukuna kamin mu ƙara. Ko kuma kuna ga an sallame shi, mu masa maki, mu sallame shi, a baki maki. To ya ci jarabawa?
Na.
Bai ci jarabawa ba. Yau nawa ya samu? Ya samu 3 cikin 100.
Bai ma yi jarabawar ba.
Oh, bai ba jarabawa ba gaba ɗaya, bai yi ta ba.
Bai ba.
Kenan bai samu?
Ba.
Zero. Mai kai ko marar, mai kunnuwa ko marar kunnuwa?
A kunnuwa.
Zero mai kai da kunnuwa. Mai kuma subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akramaka Allah, ayar Allah. Allah, ayar Allah ne mana. Ayatun min ayatin Allah. Allah ya kara maka tsawon kwana. Wallahi mana aya ne.